الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بتبليغ الرسالات، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode wa Allah madaukakin sarki da ya sake nuna mana har mana numfashi ranar karatunmu na littafin Halul Masail. Allah ya samu wani lafiya. Ina ga za mu tashi al-imanu bi rusuli alaihi salatu wassalam. Ƙa'ida da imani shine yarda da manzannin Allah alaihi salatu wassalam. Shi musulmi yarda da annabinsa shi kadai ba zai wadatar ba, ba zai zama to cikakken musulmi ba. Dole sai ya yarda da su gaba ɗaya. Yarda da manzo ɗaya to tankar in ka bar wasu tankar baka da imani. Wannan shi ne kenan. Shi ya samu a musulunci a yarda Annabi Isa alaihi salatu wassalam manzon Allah ne, sannan annabin Allah ne. Duk sauran annabawa haka su. Wa huwa shi abun da ake nufi da wannan ayyumin al-mukallaf, shi da al-mukallaf baligagge baligi ya yi imani bi anna Allah ta'ala, lalle Allah Maɗaukakin sarki istafa minan nasi, ya zaɓi daga cikin mutane rusulan manzanni, kamar yadda ya zaɓi daga cikin watanni, kamar yadda ya zaɓi daga cikin kwanaki ranar Juma'a. To don haka a cikin manzanni ma Allah shi ya zaɓa daga cikin mutane. Sannan auha ilai, da ya zaɓe su sai ya musu wahayi, shi ne ya musu aike zuwa gare su. Wani irin aike? Sai ce shara'i'ahu, shari'ansa. Manufar aiko su shine ba za ka yi ibada ba, ba za ka yi addini ba sai da irin wannan manzanni suka zo da shi. Muddin za ka yi ibada, inda abu da ibada na samun lada ne, ba kai irin yadda manzannin Allah suka zo da shi ba, musamman manzo da kake rayuwa a zamaninsa, wannan ibada ba za ta karbu ba. To shine kenan ya ce shine hikimar aiko wa'annan manzanni. Sannan wa amarahum, sannan Allah ya umarci wa'annan manzanni bit tablighi, da iyarwa, ila khalqi, zuwa ga halittu. Manzanni ko wani manzo da Allah ya zaba idan ya zo, to akwai abun da Allah yake buƙata ya yi. To haka shi ne hikimar. Sannan kuma dole ne ka yadda ko da baka rayu da su ba. Ma unzila, abun da aka saukar min rabbihim zuwa ga mahalicin su, abun da aka saukar musu zuwa ga mahalicin su shine waɗannan manzanni za su iya. To haka babu imani mai ƙarfi kama a ce maka an yi manzo, kai baka rayu da shi ba amma ka yadda. Akwai wani hadisin da ke cikin Sunan Tirmidhi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sahabansa: "Tuba liman amana bi war'ani." Aljanna ya tabbata ga wanda ya yi imani da ni sannan kuma ya gani. Sai Annabi ya ce: "Thumma tuba, thumma tuba, thumma tuba liman amana bi wa lam ra'ani." Annabi ya ce aljanna ya tabbata, aljanna ya tabbata so uku ga wanda ya yi imani sannan kuma bai gani ba. Kaga mu kenan. To don haka duk wanda bai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya yadda, to wanda yana da ƙarfin imani. To sai sahabbai suka ce wa matuba ya Rasulullah, menene wannan duban da kake magana a kansa har sau uku? To ka kenan akwai bambancin imani da wanda ya rayu da manzo ya gan shi da wanda bai gan shi ba amma yadda. To malamai suka ce shi din ya fi ƙarfin imani. Saboda baka ga ba a ce baka ga an yi wannan abu kuma ka yadda, za ka san imani ne. To kaga shi ne kenan aka mana albishi sau uku da aljanna. To shi masu take cewa a duban nan shajaratu fil janna, wata bishiya ne wanda take cikin aljanna. Yasiru rakibu, wanda yake haikan dabba wanda ya fi gudu zai shekara 100 bai keta irin wannan itacen ba. To shi malai suka ce shi yasa ake fasara da duba da aljanna ne, saboda itace ne aljanna. Duk da baka itace an baka aljanna kenan. To wannan itacen muna so mu ga na waye ne, na wanda ya yarda da manzo da bai gan shi ba. Ka yadda baka gan shi ba, to tunda baka gan shi ba imanin yardan nan to an baka wannan.
To don haka su ko wannan manzon abin da aka umurce su shine tabligi, iyarwa, ila al-khalqi, zuwa ga halittun Allah, ma unzila min rabbihim, abin da aka saukar musu zuwa ga mahaliccinsu. Abin da Allah ya saukar, to a gaya musu ga abin da ake buƙata. Saboda me? Liqati hujjatihim, saboda ana so a ɗauke musu, a yanke musu hujja ne a ran tashin kiyama. Don kar ma ka je kai za a saka a wuta ka ce a ai ba a turo maka manzo ba. Sai daga cewa rusulan mubashirina, manzannin nan masu albishir da abun da yake cikin aljanna, sannan masu gargaɗi ne saboda kai aikin wuta, shine aikin su. Saboda ne saboda li Allah ya kuna, saboda kada ya zama to mutane hujja ne a gare su bayan aike. To shi yasa a cikin hikima to dole ne mu yarda da wannan. To shi yasa kaga yanzu baka da wata hujja ne ka yanke maka hanzari da zaka ce yau kana bauta ba baka abu da zaka bauta ba. Amma abin da ake buƙata, duk bautan da zaka yi da zaman ta dace da manzon da aka aiko maka a lokacin da kake, shine abin da ake buƙata. Sannan ya ce wa ayyadahu, wa ayyada, shi Allah ya karfafi haji rusula, wa'annan manzanni, bil mu'jizati, wato da mu'jizoji daban-daban. Kowane annabi yana zuwa da mu'jiza. Abin da kai da mu'jiza shine abin da idan manzo ya kai ba za ka iya yin sa ba. A ƙarƙashin mu'jiza aka samu ababai guda tara. Don mu'jiza akwai karama, shi kuma ana ba mutanen kirki daga cikin al'ummanni da suka gabata a cikin manzanninsu. Akwai al'ihana, akwai sihiri, duka wasu ababe na ɗauki hankali. To kowane manzo yana da mu'jiza wanda zai yi wannan mu'jizan duk wani wanda yake cikin al'umma bai sai yi shi ba. To sannan mutanen kirki su kuma ana ba su karama, mutanen banza ana ba su abin da kiransa al'ihana ake ba su. Fasikai, fajirai ana ba su sihiri kamar matsafa. Yanzu mutum zai yi haka haka sai ga maciji ya fito. Ba akwai irin wannan ba? To duka wannan a sai kenan mu gane ko wani karkashi abu na ƙorai ana ƙirƙiran wani abu daban, abu da ake so ka gane kenan. Yanzu ko da karamar ba ko karamar wanda aka ƙirƙira wanda wani abu da ba shi ba, to ko wani ba akwai masu bata. Kamar sallar da Allah ya ce azaba ya tabbata ga masu sallah, ai sallar mara kyau ce, ai mai kyau kuma tana nan. To hakan nan mu'jiza na annabawa ne, karama na mutane kirki. To amma ƙarƙashin karama an yi da wasu ababe wanda ba shi ba. To haka sai ake so, sai aka muke so mu gane. To don haka ba da wannan abu shi ke nuna maka lallai wannan annabi ya kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin karamomin suna da yawa, wanda an taba zuwa wani guri za su yi alwala sai ruwa ya kasa. Annabi ne sai ya nuna musu mu'jizan, sai ce a kawo masa ruwa. Aka kawo ruwa, ya sa hannunsa sai ruwa na kumbura. Hadisi yana cikin littafin Imam Muslim a babin alwala, mutum 80 har da wani suka yi alwala akan wannan abu. To kai ka saka mana gani, kaga ba zai ba, wannan mu'jiza ne. Har ma mai badaman sai ka cewa wal ma'u jarin fi anamili amali labahu damu sudda summa saddaka ba sa, wace ruwa na kurara hannu amma annabi Amadu sanda ya saka ruwansa. Sannan ya ce garuciya ya dullu man huwa mutadi. Aka je shi da buka suka fito suna neman abun da za su sha, yunwa ta fitar su tsakiyar dare, ba su samu abinci ba. Kuma mabadin tana da dabba amma ta daɗe ba ta fita nono. Annabi da ya taba hantsan kawai sai ya kawo nono. To shi take cewa garuciya ya dullu man huwa mutadi, taba da annabi ya taba wannan abu nono ya kawo ɗin nan yana nuna waye shirye. Ina fata na fahimta. To kaga wannan shi nuna a sai suna da mu'jizoji daban-daban. To shi yasa yake cewa ma wa min zaka taksiru qalil bi masih, ya daga cikin ƙaramin annabi ma idan ya taba abu kadan zai yawa. To kaga ruwa ya taba yayi yawa, to kaga ya taba hankalin shi ma sai yayi yawa. To ya daga cikin mu'jizansa ya taba tofa ruwa ya shayar da dibino, kuma dibino ta miƙe. Musailamatul kazzab da shi ma zai iya ya tofa sai dibino ta mutu. To ka kenan mu'jiza baka saka shi da wani abu ba. To don haka wannan Allah na bawa annaba saboda zama to musu ƙarfi ne. Akwai littafi da ake kiransa Alfu Mu'jiza li Rasul, wani ya rubuta shi, mu'jiza 1000 ga manzo. Wannan ma iya abin da ya kawo ba, amma suna yanzu mun ce za mu faɗa wannan kadai, to karatu ba zai yi ba, sai dai sati da zuwa mu wannan. Wallahi suna da yawa. To don haka tunda an gane kaɗan wannan ɗin, to mu haƙura da wannan kaɗan da muka yi. To don haka cikin karama cikin sabai akwai abin da ya ba da su da yawa wanda yake nuna haka lallai wa'annan sabai annabi sallallahu alaihi wasallam suna da karama da sauran bayan Allah na gari. To don haka Allah ne ya ƙarfafa saboda a gane lallai abun da ba za ka iya yi ba su suna yi. Sannan wa asamahum, sannan Allah ya tsare su ya kiyaye su minal ma'asi, manzanin Allah ba sa sabo.
Wal munkarat, da ababen ƙi duk ba sa yi. Inda manzo manzo ne baya sabo, duk abin da ba a buƙata to ba sa yi sa. To nan ne zaka gane lallai wa'annan manzannin Allah ne. Sannan wa bin nasri, sannan kuma Allah ya taimaka musu bin nasri, wato da taimako, musamman ma manzo sallallahu alaihi wasallam, taimakon da Allah ya bashi bai ba sauran manzanni ba. To fiyin halitta abin da Allah ya dunkula masa, ya haɗe masa waje guda, to sauran manzanni ba su samu ba. Ku duba kamar ko yaƙi yake cewa fuddiltu ala anbiya'i bi sittin, a wata guri ya ce bi khamsin. Allah ya fifita ne akan sauran annabawa da ababe guda biyar ko guda shida. Daga ciki ya ce wa nusirtu bi ru'bi mashirata sa'in shari, Allah ya taimaka mini da tsoratarwa tafiya wata ɗaya. Shi manzon Allah idan dai yaƙi wani gari sai sun yi wata ɗaya suna cikin fargaba, wallahi suna cikin tsoro. Amma mutane da babu wannan, idan kuka tashi ku je, kar ku je ku gwabza. Sannan cikin taimakon da Allah ya masa ya ce wa kullum liyal ganaim, Allah ya halatta mini cin ganima. Mutanen da idan suka yaƙi ba za su yi ganima ba, ba za su yi ba, sai dai su tara wuta ta sauko da cinye wannan ganimar gaba ɗaya. Haka wannan taimako ne ga al'ummarsa. Sannan sallah da ya ce ayi marabin min ummati, duk wani mutum al'umma na idan sallah ya same shi ya sallah bai da lokacin sallah ya same shi, taimako ne. Amma mutanen da inda aka gina masallaci dan za ku sannan ma kan Allah ba zai karɓa ba. Sannan ƙasa kuma abun tsarki ne ga al'ummarsa, kaga taimako ne ga al'ummarsa. Mutanen da ba su isa su yi taimama ba sai dai da ruwa. To irin wannan taimako su ma suna da yawa bila adadi. To don haka shine taimakon da Allah ya taimaka masa ala mudbi sublal kufri, akan wanda suka bi hanyar kafirci. Ku duba kamar yaƙin Badar. Idan kuka duba yaƙin Badar, irin yadda Allah ya taimaka sallallahu alaihi wasallam yana da yawa. Mala'iku guda 1000 Allah ya sauka ya taimaka masa. Shi yasa mai gudu da yake cewa shi Jibrilu faƙaƙata, hakika Jibrilu ya zo ya taimaka nan sallama lokacin yaƙin Badar, mutum mala'iku kusan guda 1000. To kaga duka wannan Allah ya taimaka masa ne akan wanda suka bi hanyar kafirci ko ta wani kaka, Allah na taimaka masa. Jama'a kaɗan za su yaɗi mutane da yawa. Sannan wangayawan Allah ya taimaka masa akan duk wanda za su bi hanyar bata, annabi na tsamo su daga hanyar bata. To haka nan kuma malamai da suke al'ummarsa, to su wasu da sun sarka cewa al'ulama warasatul anbiya'i, masana su ne magadan annabawa. To don haka har yanzu ba a daina tsamo mutane daga hanyar bata ba. Sannan wadalalat da ababen bata duka ba a daina fidda mutane akan hanya ba, har yanzu ana nuna musu ga hanyar da Allah yake buƙata. To sai ka cewa awwalu, farko daga cikin manzannin da aka aiko, wato shine akwai Adam alayhi salatu wassalam, Abul bashar kenan. Annabi Adam alayhi salatu wassalam kowa ya san halittarsa, to shine farkon annabawa da Allah ya aiko. To duka wannan ana buƙata ne ka yadda, ko da baka san shi ba ka ji labarinsa, dole ne ka yadda. Sannan wa akhiruhum, ƙarshen su daga cikin annabawan. Sannan wa abdalu, sannan kuma shi ya fi su komai da komai. Sannan wa shahidu alaihim, sannan kuma shi ne wanda ya shaida kan turan tashin kiyama. Sannan wa khatimu kamar shi ko, sannan kuma shi ne mace kamakon su, shi ne sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ne shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shi ne kankan nasu, sannan kuma shi ne makuran su gaba ɗaya. To don haka sannan kuma annabi sallama da al'ummarsa su ne za su yi shaida akan al'ummai da suka gabata. Sai Allah ke cewa wa kadhalika ja'alna ummatan wasatan, haka nan muka saka ku al'umma ne adila. Wasadan fasara guda biyu take da jimalan suka ce muka sanya ku al'umma wasadan tsaka tsaki, amma adilan ake nufi. Saboda duk annabin da aka tambaye shi abin da Allah ya aiko ga al'ummarsa, idan suka yi musu zai ce to ku tambayi al'umma annabi sun san labarin, to mu ne masu ba da shaida, to kar mu yadda ko a ba da shaida akan mu saboda darajar da aka yi wannan al'umma. To don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ƙarshen, sannan kuma shine mababban su, sannan kuma shine ma ya kamata a yadda. Sannan kuma a lokacin da muke a yanzu babu wata shari'a da ake bi in ba ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wani abun da zaka bi in ba na Muhammad ba ka biya ba shi. Ina fata na fahimta, saboda ne a zamanin sa muke, a lokacin sa ne muke, shi aka aiko, sannan kuma shi ya nuna mana yadda ake bauta. To duk bautan da zaka yi inda ka kuskure tasa to akwai matsala. Akwai hadisi na Amr ibn As sallallahu yake cewa la yu'minu ahadukum, ɗayan ku imaninsa ba zai cika ba, ɗayan ku ba annabi ce imaninsa ba zai cika yadda ake buƙata ba, Hatta ya kuna hawa, har sai son ransa tabi'an ya bi lima jitu bi abun nan da shari'in bayani. Masala ke cewa in dai kana son imani da manzannin nan, to shi don kana son imanin ke cika da shi, ka kai imanin ke ya kai makura. Masala ke cewa to la yu'minu ahadukum, imani ɗayan ku ba zai cika ba hatta ya kuna hawahu, har sai abun da ransa yake buƙata tabi'an ya bi abun da zo da shi. A zai raba da duk abun da kake yi, in dai bai zo da abun da annabi ya zo da shi ba, malam ka bar shi kawai, wahala ce. Ku duba wasiƙatul ikhwan, littafin Shehu Usman dan Fodiyo ne. Wani babban malami ne da Allah ya masa dogon gida, dogon gida Allah ya masa. Tasbih da muke yi bayan sallah 33 shi ɗari ɗari yake yi. Sai Allah ya nuna masa an yi tashin kiyama. Sannan kuma abu na mutum gane, duk wata ibada da kake yi inda na Allah ne, akwai mala'ika da ke lura da shi. Wallahi akwai. Inda ibada da Allah ya aiko mutane da shi, to babu ibada da babu kai. Yanzu a ta wa'azi da muke na, akwai mala'iku da suke ɗauka wa'azi, sallah suke ɗauka su. Inda kuna karatu ba ku da mala'ikan da yake ɗauka, in ba yanzu wannan ba za su rubuta ba. A'a, akwai mala'iku musamman. A ranar juma'a akwai mala'iku da suke ɗauka sallar juma'a sallah. Duk tasbih da kasa akwai mala'iku da suke ɗauka. To kaga yanzu mu ɗauka mana kamar ko ministry, in ka je rajistara daban, ko ba ka ba ne, mai biyan ku daban. To duk wannan fa ana nuna maka fa kar ka kuskura. Yanzu in ka zo ministry, wani ya zauna a gefe ya ce shine rajistara, ko abin da ake, ko ka zo kotu wani ya ga nasu, amma sai ta maka ko wani a gefe fa inda ka tafi inda ake buƙata, ba zai je ba. To alaman kiyama daga nan duniya ake gudawa. Duk abu, duk ministry da ka kuskura za ka je ka samu aiki a gurin, baka bi hanyar ba, ba za ka ka aiki ba. Ko za a ɗauka ba san da kai ba ma, alƙali bai san da kai ba, misali kenan, saboda baka bi hanyar da za ka je gudu ba. To don haka nan lahiran take. To duk ibadan da kake yi mana akwai mala'iku da suke rikodin da suke ɗauka wannan abu. In ka kuskure, in baka yadda ya zo ba fa ka tafi a yanki. Bari mu ji tarihin malam shi kenan. Sai mafarki kiyama ta tsaya. Farko aka yi shela, suka ce duk wanda yake tasbihin bayan sallah ya zo ya karɓi ladansa. Sai ya tashi aka ba mutane, har mutane suka ƙare gaba ɗaya. Mala'ika ya juya zai tafi, ce masa, a to ni ba bani ba. Ya ce to ai ban ga sunan ka ciki ba. Ina so ka gane in da ibada na Allah ne, in da ibada na manzon Allah ne, wallahi ba mala'iku da suke da Allah ya wakilta. Kaka da wani ya rude ka. In dai baka shiga ba, magana ya ƙare. Sai ce to shi bai gani ba. Sai tambaye shi, nawa kake yi? Ya ce shi yana yi ɗari ɗari. Na ce a'a, aini annabin da ya kawo shi ana 33 ko ake yi, ko kuma 25 ko kuma 11, wanne ne a cike? Ce shi ɗari yake yi. Ya ce to ka je ka nemi wanda ya ce ka yi ɗari ya baka lada. Sai ya farka daga ranar ya duba. Babban malami ne. To ilimi fa ku gane baya hana bata, wallahi ilimi baya hana bata. Kaga yanzu ka gane an garin nan kadai kana bauta wa Allah, ya fi ka tara ilimi ka koma gefe kana bautan wani abu ko kana yi wani abu, wallahi ya fi. Ku duba da Allah yake cewa afa araita man ittakhadha ilahahu hawahu. Allah ya ce ban ba ku labari ba, wanda ya riki son ransa shine Allah sa. Allah ya ce wa dalla Allahu ala ilmi, ko baka Allah ya faɗa ba? Ayan Qur'ani ne. Allah ya ce yana da ilimi, muka ɓadda ilimi, ba shi da amfani. Sannan Allah ya ce wa khatama, bayan kuma Allah ya toshe basiran da ji da gani duka, ba zai ga abu alheri ba. To don haka don Allah kar wani mai buɗe ka kai wani abun da ba shi ba. Ka gane duk wata ibada inda na Allah ne akwai mala'ika da yake ɗauka. In dai kuma ka kuskure, to ba za ka shiga ba. Shi na mana misalin da mala'ikan da ke ɗaukan tasbih na bayan sallah. Sannan kuma shi na mana misalin da mala'ikan da ke ɗaukan karatu da muke yi. Sannan na mana misalin da mala'ikan da suke ɗaukan rekodi na sallan juma'a. Sannan da mala'iku da suke canji tsakanin sallah da sallah. Ya idan kai sallan yadda irin aka koya maka ba, ba za ka shiga cikin rekodin ba. To don Allah ya samu gane. To don haka sai manzo take cewa imani ɗayan ku ba zai cika ba sai son ransa ya bi irin abun da zo da shi. A wata rawan sai take cewa wato wala yazigu anhu, kada ya karkata ya bar abun da na zo da shi. Muddin idan kuma ya karkata, to fa akwai matsala. Hadisi yana cikin Imam Bayhaqi a cikin maktab ɗinsa. Kafin zuwa sunan na Imam Bagawi shi ma ya kawo wannan hadisi a ciki, ka duba sharha. Sannan hadisi ya samu ruwaya daban-daban. Kai ƙarshen dai Imam Haithami ya masa gaba ya ce hadisin nan hasan ne. Ya ce hadisin nan hasan ne. To haka Allah ya samu dace. Shaka Ubangiji yake cewa game da imani, yake cewa fala wa rabbika, ya ce na rantsa da mahaliccin ka, yake cewa la yu'minuna, mutane ba za su yi imani ba, sabon naka da ba za su yi imani ba, har ƴan baya ba za su yi imani da kai ba, hatta yuhaqqimuka, sai sun bar maka hukunci.
Abun da ya shiga tsakaninsu. Yanzu haka muke, yanzu muna sa isa ɓangaren addini, in ce maka annabi ya ce, ka ce wane ya ce, sannan kafin ka zo ka bar na annabi ka ɗauki na wane, akwai imani? Baka imani ba. Shi yasa hanyar imani na manzo, gane manzon Allah, hanyar mai sauƙi ne. Duk wanda zaka yi drama da shi akan abin hanyar manzon Allah, shi kuma ya ce ka bi hanyar wani dawa ba na manzon Allah, kuna drama da shi, to farko dai ya karyata ayan nan. Wato Allah ya ce ba za su imani ba sai sun bar maka hukunci abun da ya faru tsakanin su, sannan sun mara, sannan ba su ji wani abu a cikin ransu ba, sannan sun miƙa wuya muka miƙawa, sannan ne fa sun imani kai da abin da manzon Allah mai zuci. A take nan cewa ka yi imani da manzon Allah katai a baki ba zai wadatar ba, sai ka aje makamanka na sauran gaba ɗaya ka bi abin da ya zuci. Ina fata na fahimta. To don haka Allah ya samu dace. Hadisi suna nan da yawa. Ku duba hadisin yana cikin Bukhari, hadisi na Asma yar Abubakar. Hadisin dogon amma bari in roƙa mana ƙarshe. Masala ke cewa satuftanuna fi quburikum qarib. Masala ke cewa za a jarabe ku fi kaburan ku gaba ɗaya. Kusan wani jarabawa shine jarabawan za a zo a ce maka ma balu hada rajul fikum, wannan mutum da ke gare ku kan menene labarinsa? Manzo Allah kenan za a tambaye ka a kabari ba. Idan shi kake bi dama kai duk abin da aka fara yadda yake yi, za ce maka lallai kad alimta, ka sani, sannan kuma ka karanta. Amma suka ce amma murtabu awil munafiq, ko wanda yake kokoton addini ko kuma munafiki wanda yake bi, idan aka tambaye zai ce la adri, ban sani ba, na ji mutane suna faɗa, ni ma na faɗa. Kaga bai bi ba. To ka gani kenan a sai wanda yake nuna mana a sai imani da manzon sallama, to ka bi yanayin yadda ya zo, wannan shine fa ka tabbatar da imani, kamar da baku magana wajen Allah madaukakin sarki. Wani haka Allah ya sa mu dace. Shi Ubangiji take cewa fa in lam yastajibu laka, idan ba su amsa maka ba, falam ka sani wato annama ce wato ɗin nan yattabi'una, suna bi abun da ransu yake so ne kawai, suna bin abun da ransu yake so. Don haka Allah ya taimaka mana, ya nuna mana gaskiya gaskiya ne mu gane. Wannan ina ɗauko mana romun asalin imani da Imam sallallahu alaihi wasallam. Imani shine yanzu misali ka ce ka yarda, amma abin da ba za ka yi ba, Allah ba na yarda ka, amma murce ka ba za ka yi ba, in ake ka ba za ka je ba. To kaga wannan, kaga babu imani, ba soyayya ai. Sai masal ka cewa salasatu abubuwa guda uku, man kunna fihi, duk wanda ya samu kansa a ciki ya samu daɗin imani. Abubuwa guda uku in da ka same shi ka samu daɗin imani. Sai ce masal ka ce farko, wato ayyakuna Allah wa rasuluhu ahabbu ilayhi ma siwa. Allah da manzo su kasance su suka fi soyuwa a gare ka fiye da su, fiye da sauran wani abu. In dai ka samu wannan, to ka samu alaman ɗanɗanon imani. Sannan wa an yuhibbal mar, mutum ya so mutum ba don sai don Allah. Kana son Allah na soka, ba wai saboda kuɗin abun duniya ba, irin yadda muke a yanzu. A kana son Allah ne na soka, to wannan akwai alaman imani. Sannan wa an yakra, mutum ya yi kada ya koma kafirci kamar yadda zai yi kada saka cikin wuta, ma'ana kar ka koma baya baya. To wannan, to mutum ya samu cikakken imani. To haka Allah ya samu dace. To haka wanda yake nuna mana soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ubangiji yake cewa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasula, haqiqa mun aiko wa kowane manzo, kowane al'umma mun aiko musu manzo, kowace al'umma da irin manzon su. Idan manzon ya zai ce musu ani ibudullah, ku kadaita Allah, ku bauta wa Allah, sannan wasa ne tagut, sannan ku nisanci duk wani abun da ake bauta wa bayan Allah. Fataran da karanci shine duk abun da ake yi koma bayan Allah, duk abun da ake yi ba na Allah ba, sannan kuma ana neman wai ibada da shi, ana neman a samu lada da shi. To wannan abun to ka guje shi, saboda ranar da za a saka maka wannan abun ba za su taimaka maka da gobe ba. Talakta fa minhum man hada Allah, daga cikin su akwai wanda Allah ya shirya, don shirya ta Allah ce. Idan Allah ya shirya da kai, wallahi ba mai bar da kai. Idan Allah bai shirya da kai ba, to duk wa'azin da za a yi mutum ba zai shiryu ba. Shi yasa maganar wa'azi ko faɗakarwa ba a son hayaniya, zage-zage bai sa a gane karatu, wallahi bai sa. In Allah bai shirya da kai ba, ko to inda zaka gane ma, kaga wanda yake da littattafai irin su masussuka wanda yake sai da Qur'ani kawai ake bauta, ka san da akwai ilimi kawai, amma kaga Allah bai shirya da shi ba. Kamar Balama ibn Ba'ura da ake ba da labarin sa a lokacin Annabi Musa, da ya zo samu Musa ya ce yana so yawa Musa matsafi gaba ɗaya, yana da Allah ya bashi addu'a, yana addu'a sa amsashiya ne, amma kaga Allah bai shirya da shi ba.
To haka kada a duba ilimin da ba shi da amfani, ka ce a ga wane ma, ba shi ba ake duba. A wanda ya tsaya akan daidai shi ne Allah yake buƙata. Inna akramakum inda Allah ya ce atqakum kawai. Wanda ya fi girma da daraja wajen Allah shi ne wanda ya fi tsoron Allah kawai. Amma baka da tsoron Allah, ka za ta kan duk masallaci da ba zai amfane ka ba. To don haka shi yasa maganan wa'azi ko karatu ne na ga mutum yana zage zage ba da rai yake ba, saboda mai ya manta Allah ne mai shiryarwa. Yanzu in kace zaka karanta abin da yake takardar nan kadai, yanzu zaka gama ko in ci wannan ina karanta yanzu nake da lokacin zage zage? Eh, ban da lokacin zage zage, saboda wannan kai kace zaka faɗi abin da yake cikin magana ya ishe ka. Amma da yawa yanzu abu ya canza salo. To don haka ka gane duk wanda Allah ya shirya, wato shine shiryayye. Sannan kuma wa minhum, daga cikin su akwai man haqqat alaihi dalala, wanda bata ta tabbata kansu. In dai bata ya tabbata akan mutum mana, duk iya wazinka an san duk duniya dai ba wanda ya kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya rasu ya bar kafirai a garin Makka, ko bai ba su ba? To da me zaka zo kana zage zage? Bai da amfani. Kai irin iya abun da yayi, magana ya kare. Wanda ya ga dama ya ɗauka, ta wutar da kanka ma. Ƙarshen ma wani wataƙila ƙarshen wani, wataƙila wani, amma ƙarshen ƙazafi ne. Ka je da ɗan ladan ka na taro a bashi, shi da kake zage a ce to ya samu mamura ya tafi aljanna kawai, ka wani gefe daban. Akwai hadisi manzon Allah ya nuna mutane guda biyu sun je neman ilimi, wani ya samu, wani bai samu ba. Sai ke ce zagi wanda bai samu ilimi ba, ya ce kai, Allah ba zai gafarta maka ba. Ya ce ba sai da Allah. Da aka mutu lokacin Bani Isra'ila, Allah ya ce kai zaka ce ba zan gafarta ka shiga tsakanin da bawa na ko? To shi na ya kai maka, kai kuma na tsine maka. Mu ga tsaya. To shi yasa wani lokaci in kana abu sai ka je kana lura. To haka Allah ya samu dace. Shi ne Ubangiji yake cewa wasu mata ta tabbata gare su, ba ne sai da su sai Allah. To haka Allah ya shirye da mu, Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ne mu gane ta. Ubangiji ce inna auhayna ilayka, mu mun yi wahayi zuwa gare ka, kama auhayna, kamar yadda muka yi wahayi, ila Nuhin, zuwa ga Annabi Nuhu. Duk wanda yana nuna mana Allah shi yake aiko da manzanni, shi da ayoyi suke nuna mana. Sannan kuma ga irin hanyar kiran da suke yi. To wannan kiran da suke yi irin sa ya kamata kowa ya yi. Sannan ya ce wan nabiyina ko wan nabiyina, da annaba da suka gabata, min ba'dihi, wato bayan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Sannan ya ce wa auhayna ila Ibrahim, mun yi wahayi zuwa ga Annabi Ibrahima, wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbata, na kwada jikokin su gaba ɗaya. Wannan yake nuna mana duka wannan annabawa ne, sannan da manzanni da Allah ya aiko. Sannan wa Isa da Isa, wa Ayyuba da Ayyuba, wa Yunusa wa Haruna wa Sulaimana. Sai ce wa ataina Dauda zabura. Shi Nabi Dauda mun ba shi littafin da ake kiransa Zabura. To sauran kan ba ba su littafi ba. Ai so sai ka tambaya da Allah ya koro, sai ya ce to Dauda mun ba shi Zabura. Suka da hikimar Allah suka ce sarki akwai annabawan da suka fi ulul azmi guda biyar nan da sauran annabawan da suka fi. To su kowa sai da Allah ya faɗa abu da Allah ya ba su, da Zabura da Injila da Attaura da Qur'ani. Ko akwai wani a cikin Qur'ani? Akwai wasu littafi da Allah ya ƙirga da su. To su saboda darajar su da girman su, sannan kuma da karanci da Allah ya dora wa annabi, shi yasa Allah yake ƙirga su. Ina fata na fahimta, saboda darajar su ne da abun da yake ciki. To shi yasa kamar yadda muka fara, kowane abu yana da daraja. Ina fata na fahimta ko. To sannan sai Allah yake zaɓen cikin wannan abubuwa. To cikin littafi da Allah ya aiko a wa'annan guda huɗu ba kamar su. Sannan a cikin kuma babu kamar Qur'ani. Qur'ani kamar saboda darajarsa, Imam Shafi ya ce saboda darajar Qur'ani, duk inda Qur'ani ya sauka darajarsa daban. Yace saboda darajar Qur'ani aka sauko da shi a cikin watan Ramadana, sai watan ta zama ta fi kowane wata daraja. Yace a cikin watan kuma sai Allah ya zaɓi daren da Allah ya sauka, kuma daren sai ya fi kowane dare, sai dai ya fi kadiri. Sannan kuma Qur'ani sai aka saukar da ita a manzon da ya fi daraja, sai al'ummar ta fi daraja duk wata al'ummar suka gabata. Haka Qur'ani kenan. Sannan banda haka, Qur'ani duk wanda ta sauko, duk wanda haddace Qur'ani kuma ya fi kowa daraja, saboda daraja ya tafiya da mala'iku annabi nuna mana. Ko ba ka ba ne? To don haka shi Qur'ani lamarin sa daban yake. To don haka Allah ya samu dace. To shi Allah ya ce wa rusulan, da wasu manzanni, haƙiƙa ka kasasnahu alayka, mun baka labarin su. Wasu Allah ya bashi labarin su, saboda abin da Allah ya bashi labarin su, saboda mu al'umman za mu zama masu ceto ne, sannan mu zama masu ba da labari akan wa'annan, shi yasa aka ba su labarin su. Tunda dama haka Allah ya nuna mana al'umman Annabi sallama su za su zamanto adila ne, sannan kuma su za su ba da labari akan wanda suka gabata.
Yace min qablu, tuntuni mun baka labarin su, sannan wa rusulan, akwai wasu manzanni kuma ba mu baka labarin su ba. To sai Allah ya ce wa kallama Allah Musa takliman. Karshe ma Annabi Musa shi maganar Allah ya masa, saboda darajarsa maganar Allah ya masa. Amma duk da haka, duk da maganar da Allah ya yi wa Annabi Musa bai kai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba. Ina fata na fahimta. Yadda Allah ya riƙe Annabi Ibrahim Khalil, Annabi ce ni ma Allah ya riƙe ni Khalil ne. Ina za ku gane a hadisin Annabi sallama akwai hadisi da kira sa hadisul qudusi ko babu? Shi hadisul qudusi ai magana ne tsakanin Allah da Annabi ne, ba Jibril a wannan lokacin. Hadisul qudusi kenan. To da haka kaga wannan a sai shi Annabi Musa maganar da Allah ya masa tun karɓan wannan littafin ne. Daga baya Allah ya sake masa magana. Amma hadisai kudusi guda nawa ne? Ba sa ƙidi a zai da wani ya ce maka hadisul qudusi ga suna nan ba ni dubuwa ma. Sannan ko abin da zai nuna maka ƙarshe inda annabi ya har saman bakwai je ya karɓi addini. Waye je wannan guri? A fadar Allah ya je. To haka kaga wannan shi ke nuna maka Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da kai nasa na daban ne. To haka Allah ya samu dace. Sai Allah ya ce rusulan mubashirin, manzannin nan masu ba da bishara ne, albishir da abin da ke cikin aljanna. Kullu suna nuna maka idan ka bi hanyar kaza na aljanna zaka je. Sannan kuma wa munziri, masu gargaɗe da abin da ke cikin wuta. Masu gargaɗe da abin da ke cikin wuta. Shi yasa masala ke nuna mana nan ma khalaqa Allahu jannata, sanda Allah ne ce aljanna, kace Jibril je ka gani. Da ya zai ga aljanna ya dawo ce ai kowa sai ya shiga aljanna. Aka saka shekara 10 ce ko ma ka je ka gani, ya sake duba ce tab ba mu shiga aljanna nan saboda tsadar da ba. Sai ya sake halitta wuta, ya ce ka je ka duba wuta. Da ya je duba wuta ya ce ba mu shiga wuta, saboda ya ga irin abin da yake ciki, ya ce ba mu shiga wannan wuta. Aka shekara 10 ya sake dubawa ya ce tab kowa sai ya shiga wuta. Sai tambaye shi me yasa hikimar? Ya ce shi aljannan da Allah ya halice ta, sai Allah ya ƙawata aljannan da abun da ranka baya so. Aka ƙawata aljannan. Yanzu ba a son sata za ka yi sata, ba a son zina za ka yi, ba a son gulma mutum zai yi, ba a son tsafi da sihiri mutum zai yi. Kaga wannan irin wannan ƙananan cici zai ka kai mutum wuta. Ka kuma yana cikin aljanna ne, idan ka bar su za ka shiga aljanna. Sannan wuta kuma sai ya ga wuta kuma aka ƙawata ta da abun da yake so, aka ƙawata wuta. Abun da ranka yake so duk sauran a cikin wuta yake. To shi sai kowa zai shiga wuta. To haka Allah ya tsare mu. To sai ke cewa abun da aka suke wannan gargaɗin saboda irin wannan kenan. Yace li Allah ya kuna linnas, saboda kada ya zama kawo mutane Allah akan Allah hujjatun ba'da rusul. To kafa hujja bayan aiki manzanni. A ce ai ni manzo bai zo mini ba. To yanzu manzo yanzu maka wani yana zaka gefe. To kaga ne maka ganin ma akwai shugulla. Kamar irin su masu suka yanzu ka je ka bi a ce maka ba a magana da hadisi zalla, ba hukunci da hadisi sai Qur'ani, ka sa akwai matsala. To haka Allah ya samu dace. To haka irin wannan shi yasa Allah ya turo manzanni, saboda babu ka je ba a turo maka manzo ba. To sai Allah ce wa kana Allah, Allah ya kasance bai gushe ba, azizan mabuwaye ne, sannan kuma hakiman wato gwani ne. Duk abin da kaga Allah ya shi ne daidai. Duk abin da kaga Allah ya wannan shi ne daidai. Sai Ubangiji yake cewa wa ma kana Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sallallahu bai kasance ba aba ahadin min rijalikum, saboda zai zo aka sauka da wannan aya. Ita shi bai kasance ba wato uba ɗaya daga cikin mazajen ku daga cikin ku. Ma'ana irin wannan abin da ake nufi, saboda dama Zaidu ya zamanto ya girma a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da ya aure mace ya sake ta, Annabi aure, aka ce Annabi sallama ya aure wato ɗan waye ne, wato ya aure wato matan ɗansa. To don mutum ya girma a gidanka ya aure mace ya saka, sai dai kunya kawai, amma ta maka za ka aura, wallahi za ka aura. Amma ko yaron da ko yaron shagon ka ya aure mace ya saka, ka je ka gani, to za ka yi aura, wallahi za ka yi aura, ba ɗanka ba ne, amma sai don ko don kunya ana barin halal ko. To don haka to wannan kenan. To shi yasa Allah ya ce a babu ai shi yasa ma hadisi masala ke cewa Allah ya la'anci wanda ya zo ya danganta kansa gaba, ya danganta dangantakarsa da wani, ya ce shine babansa. Ina fata na fahimta wannan akwai cewa aka shi mana suka ce to yanzu ya ka haka kan suka ce mutum babana ba baban ka, to Allah yana duba zuciya, kuma Allah ya san dole ba shi ya haife ka ba. Suka ce wannan babu laifi. Sai ta maka Abul khairi, Abul kaza, duka wannan kaga abu iri wannan. Aka ce wannan ai inkiya ne, babu laifi. Inda inkiya ne babu laifi. To haka Allah ya samu dace. Walakin sai dai Rasulullahi, shi din manzon Allah ne, sannan kuma ba khatiman nabiyina, sannan kuma shi ne macika bakon annabawa. Babu wani annabi a ƙarshe ce shi.
Kamar irin Aswadul Ansi da Musailama suka zo suka fito, su ne annabawa ba su ji daɗi ba, ba bari su aka yi ba. To da haka wannan shi ke nuna mana lallai imani da wa'annan manzanni ya zama duk wajibi ne. To duka wannan abin da muka karanta yana nuna mana darajar manzannin da suka gabata, sannan kuma da darajar manzonmu da ke a yanzu wanda muke bi. To shi ne fa yake nuna mana, kafin a nuna mana ababen da ya dace mu jingina manzanni da ababen bai dace mu jingina musu ba. To wannan kenan. To shine wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam cewa fudditu ala anbiya'i sittin, an fi bidani akan annaba da suka gabata da ababe guda shida, a wata ruwaya guda biyar, a kowane ruwaya. To sai mu gani da mai ya ce ulitu jawami alkalimi, an bani taron bayanai. Annabi zai magana ɗaya ka fahimce ta fahimta dubu, amma fahimta ɗin muddin in bai saba Qur'ani ba. Shi ta kace gani sharha na hadisai yayi yawa. Imam Shafi'i wata rana ya je Bagdada. Da ya je Bagdada ya yi sallan isha, da wannan sallan isha da alwallan kuma ya sallan asuba. Yarinyar gidan take cewa Ismail, shi kuma almajiri Abu Hanifa ne, ya ce ana faɗan Shafi'i yau zai ga wani irin ibada yake yi. Shikenan ta zo ta laɓe, da ta zo ta laɓe ya yi sallan isha, ya zo ya kwanta, shafai da witr bai yi ba, ya zo ya kwanta. Ita kuma tana zaune ce dai sai ta ga ƙarshen ibadar da yake yi, ana Shafi'i Shafi'i. Shikenan ana nan har sallar asuba yayi, da ya tashi raka tafjiri kawai yayi da masallaci. Yace ta lallai wannan shi ne ake ce babban malami. Shikenan ta je ta kai wa babansa, ta ce to ni mun samu bako, amma yayi wasu ababe guda biyu zuwa uku da ya bani mamaki. Yace na farko da ya zo aka kawo masa abinci ya cinye abinci gaba ɗaya, kaga ko kunya babu kenan. Sannan kuma da ya zo ya yi sallan isha ya dawo na bishi bai na fila ba har gari ya waye. Yace wannan abu ya bani mamaki. Yace dan Allah ya tambaye mun shi mana. Shi ne sai ya zo ya ce ina tambayi guda biyu da aka yi a gida amma zan kawo su. Suka ce to an kawo maka abinci ka cinye gaba da ca. To in ban ci na goshi ba ina zan je ci, na san gidan nan da ba za su ci haram ba. In na bar ciki da yunwa kam ya kuke son kasance? Kaga ta samu amsa. Haje to kuma kayi sallan isha kayi bacci baka sake alwala ba? Ce a'a. Yace da na kwanta na tuno hadisi ɗaya, hadisi guda ɗaya na tuno, sai da na hana matsala dubu kafin a zubar da hadisi ne. Kaga ni kenan, kaga shi da jami'ul kalmi ba. Yace matsala dubu in aina ci hadisin da zai amfani da shi a gurin nan yana ta haɗa, kaga malamai kenan. To kaga ya ce kuma annabi ya ce khairun nasi, mafi kai mutane shine wanda yake amfana. To ina so in fidda abu da za a amfana, ba ni kada ina fi dan amfani kana da daddare ba. Kaga ya ga fila kansa ne kawai. Sai masallaka shawari hadisi ke cewa ta kira sallah mara jawamul kalim. Ko kai idan ka tara alatu na karatu za ka kai istinbadi ba ana ka ba, amma muddin abun din ba buƙata ya saba wa Qur'ani ko hadisi ne. In bai saba ba to kana da dama. To shi yasa kai gani kowa da inda ya fahimci abu. Akwai wasu hadisai da zan jawo mana su, za ka ga kowa da irin yadda ya fahimta. Misali kamar hadisi da yana cikin Umdatul Ahkam ma, bari mu yi misali da shi kuma ku gani. Hadisin da ke magana sallallahu alaihi ya wuce kaburbura guda biyu ana musu azaba. Ko inda aka samu bayani kowa da inda ya fasarta, ɗayan su la yasatru min al-bawl, ɗayan su suka ce shi din baya buya idan yana bawali. Wasu kuma suka ce a'a, ba haka ake nufi ba, la yantatu ne shi din baya tace fitsarin da yadda ya dace, yana bari sauran fitsari ne. To mutum na biyu ya samu shiga saboda akwai hadisi ibn Baba sarki da tanazzahu min al-bawl, ku tsarkaka daga cikin bawali, fa inna azabatal am tazabul qabri, saboda mafiyan azaba kabari daga bawali ne. Kaga ya nuna a sai tace wani aka nuna. Wanda suka ce a'a, annabi ce la yasturu abdan abdu, to ya wani ya da mun mutum ba zai rufa wani mutum asiri da fa Allah rufa asiri da to ya zo da yastati. To kaga wannan istinbadi ne. Sannan kuma duk abun da ka daura hadisi zai tafiya kansa, saboda mai annabi sallallahu cewa Allah ya la'inci wanda ya ga al'auran wani, sannan Allah ya la'inci wanda yake nuna mutane al'auransa. Ka kowanne ya samu shiga, saboda akwai hadisi da suke ƙarfafa su akan kowanne ya samu shiga. To haka Allah ya samu dace. To wannan shine ake da jawami'ul kalim kenan. To.
Allah ya samu dace. Sai ce wa nusirtu bi rubi, Allah ya taimaka mini masallama da tsoratarwa. Asalin ruh tsoratarwa. Akwai bambanci tsakanin ru'ubu da khawfu da alkhashiya da tawazu. Kalmomi da mutaradifina ne wanda suka yi kama da juna, amma kowanne na da fasararsa daban. Da Allah ga Annabi Musa, la takhaf innaka antal a'la, kar ka ji tsoro. To wani irin tsoro ne? Shi ya ji maka khawfu, shi yana ɗaukar abun da ka gan shi a yanzu ka tsorata. To shi na gani da khawfu ba. Kaga abun tsoro yanzu da kaga zuciyarka ya san to wannan shine ruhu. Shi kuma kaɗan kaɗan yake shiga zuciya, razana ne, kana kafa kafa kana har abu yanzu ya hau kanka. To shi yasa irin wannan ne Allah subhanahu wa sallama in zai je yaƙi wata gari, wata ruwaya shi wata suna cikin abun nan. A wata ruwaya kenan ce nusurtu bi rubi masirata shahri, tafiya wata ɗaya suna cikin tsoro. Duk wanda ya annabi da zai yaƙe su, to gaba ɗaya ba sa cikin kai ko makwabta su zai yaƙa. To wannan shine abin da Allah ya taimaka masa da wannan. Wannan ya ce wa kullal liyal ganaim, sannan kuma Allah ya halatta mini ganima kamar da na gaya mana a wannan lokacin kenan. Amma mutanen da ba halatta musu ganima ba. Sanadiyan Yusha ibn Nun a yanzu kuke ganin ake samu wani lokaci dare yayi tsawo ko rana yayi tsawo, tun lokacin annan da Yusha ibn Nun ne sanda ya fitar da su Baitul Maqdis, so ya fita daga cikin jibu ne don Annabi Musa da ya roƙi Allah, ikon Allah kenan fa. Annabi Musa sai ya roƙi Allah mutanen bani Isra'ila saboda Allah ya samo su, amma Annabi Musa ya mutu bai ga tsiran mutanen bani Isra'ila ba. Haruna shi ma ya zo ya mutu bai gani ba. Wa ya gani? Yusuf ibn Nun. Yushau shi ya fidda su Baitul Maqdis, sannan shi ya ce musu inda su shiga garin nan a sunkuye Baitul Maqdis nan. Kaga iko a sai kenan ta yiwu kai ka yi da'awa ka tasa da'awan sai ka mutu abu ya amfani mutane. Kaga haka yi. To don haka kenan. To wannan din a lokacin da ya zo zai tafi ya yaƙi ya je Baitul Maqdis, yamma yayi kuma ana so ya shiga kafin asar ne. Kawai sai ya daga ya ce ya Allah, sai ce wa ranar nan innaka ma'muru wa ana ma'muru. Da ya ce ya kai Allah, ya kai rana, Allah ya umurce ka da tafiya, ni ma Allah ya ce in shiga garin nan kar yamma yayi, amma kuma na ga ranar zai faɗi. Sai ce Allahumma ahbisu alayya, ya Allah ka tsare wannan ranar sai na shiga. Sai ranar ta tsaya, sai da ya shiga garin. To shi ne lokacin ake samun tseko, kaga rana yayi kaza, wannan ya kaza. To wannan lokacin Yusha ibn Nun, to a dalilin sa kenan aka samu wannan. To wannan lokacin da ya je kuma sai aka tara ganima, sai aka samu suka saci ganima. Wuta ya zo, sai wuta ya koma ya ce kai fikum gululun, akwai wanda ya zamba a cikin ku, ku mai da wannan abu ku. To sai ka aka mai da wannan abu zai sauka cikin wannan ganima. To amma mu wannan ba a mana wannan. Abu Annabi sallama Allah ya halatta masa ganima za mu ci, saboda kaga wannan ma taimako ne. To sai ce wa ja'ala al-ardu masjidan, Allah ya sanya mini kasa kuma masallaci, kamar yadda na faɗa a yanzu. Kasa masallaci ne, duk inda sallah za ka yi sallah. Amma mutanen bani Isra'ila ba haka ba ne, inda aka zana kibla anan, in ba ka Allah ba zai karɓi sallar su ba. To sai ya ce wa ursiltu ila al-khalqi kafa, ne ya aiko ni zuwa ga mutane gaba ɗaya. Amma da za duk wanda ya karanta tarihi, Annabi Shu'aibu da Ibrahima da Lutu tanka kaman zamani ɗaya suka yi. A don lokacin shi Lutu yana Iraki, Ibrahim yana Palestine. Da ya taso zai zo Misra, Allah ya ce fa amana bihi Lutu, Lutu ya ce ya yi imani da shi. Amma sai da wannan lokacin kowa yana wa al'umma sa ne wa'azi. Musa ila qaumi, Lutu ma ila qaumi, dukansu. A lokacin kuma Shu'aibu yana Madiyana, Shu'aibu lokaci yana Madiyana shi ma. Amma wannan lokaci ma damuwarsa mutanensa ne kawai. To kuma a wannan lokaci yana kan mutanensa ne. Amma annabi kuma da Allah ya aiko shi, mutanen da gaba ɗaya, duk gaba ɗaya, ba baƙi ba fari ba ba yahude ba ba nasara, gaba ɗaya. Mai bin Injila ma dole ya bari, mai bin Zabura ma dole ya bari. To shine kenan ce ni zuwa ga mutane gaba ɗaya, hatta aljanu ma. Amma da an samu saɓani, daga aka aiki manzo da a cikin su akwai aljanu kuma suna da wasu daban. Amma na sallama babu aljanu din gaba ɗaya. Mu duba san da yake kasuwan Ukaza, hadisi suna da dama inda ke cewa wa sarafa ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-Qur'ana. Ana ce ka tuno sanda muka juyo maka baga daga cikin aljanu suna sauraron Qur'ani. Walamma hadaru qalu ansitu. To suna ayoyi suna da ke wanda ba sa kirge akan wannan. To kaga kenan daga cikin mutane, aljanu da mutane duk gaba ɗaya Allah ya aiko shi kenan. Sannan wa kutima biyan nabiyuna, sannan kuma da ni aka cika annabtaka, daga shi babu wani annabi. To don haka yadda da wannan annabi Ya wajaba a gare mu yadda shine ƙarshen manzo, sannan kuma da abin da Allah ya tabbata dole ne mu tabbatar masa. Ina fata na fahimta. An ce mu saura minti 5, amma ina ga ba za mu shiga wannan karatun ba, shi za mu tsaya a nan saboda shi mana bayani sai sati mai zuwa insha Allah. Assalamu alaikum.